To in ka shiga, sai ka zo ka shiga ciki kamar haka. Bayan ka shiga setting and privacy, zai kawo ka wannan ɓangaren.
Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku gane idan wani ya yi hacking ɗin account ɗinku. Ma'ana, idan wani ya shiga account ɗinku yana login a cikin account ɗinka ba tare da ka sani ba a Facebook. Saboda haka na ga ya dace in nuna muku yadda za ku gano wannan da yadda za ku magance wannan matsalan kafin wani abu ya faru. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ko kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, sannan ka yi mana share a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Abin da nake so in nuna muku shine, sau da yawa za ku ga cewa an yi hacking ɗin account ɗinku. Mutum kana amfani da account ɗinku, to kuma ashe akwai wani wanda yake amfani da account ɗin ba tare da ka sani ba. Idan ya ga dama zai dinga bibiyan ka, yana ganin sirrinka da wasu abubuwa wanda duk kake yana bin profile ɗinka. In ya ga dama kuma zai iya hacking na account ɗin ya kulle ka, kai ka kasa shiga cikin wannan account ɗin. To shi ya sanya na ga ya dace in nuna maka yanda za ka iya ganewa idan wani yana bibiyan account ɗinka saboda kare kai. Abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka misali. Za ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka, ya buɗe. Bayan Facebook ɗinka ya buɗe, abu na gaba da za ka yi, daga nan gefe kun ga ga wasu layuka nan guda uku. Za ka danna kan wannan layukan guda uku. Idan ka danna layukan nan guda uku, abin da za ka yi na gaba, za ka zo ƙasa. Ka gani kamar haka? Haka za ka taho. Ka zo ƙasa. Misali, idan ka zo ƙasa daga nan ga wani wurin da aka rubuta setting and privacy. To in ka shiga, sai ka zo ka shiga ciki kamar haka. Bayan ka shiga setting and privacy, zai kawo ka wannan ɓangaren. To idan ya kawo ka wannan ɓangaren, abin da za ka yi na gaba shine nan gurin ga wani wurin inda aka sa setting, sai ka zo ka taɓa kan setting ɗin. Idan ka taɓa setting ɗin, zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka wannan shafin, to abin da za ka yi, sai ka zo ƙasa misali. Idan ka zo ƙasa nan wurin security ɗin nan, to gashi nan gurin na biyu, gashi nan security and login. Ka gane? Sai ka danna a kan shi misali kamar haka. To idan ka danna a kan shi misali, to ku lura da abin da nake so in gaya muku. Gashi nan a nan gurin. Yanzu presently gashi nan kun ga ya ce ma active now. Wannan kenan, yanzu ina kan wannan wayar. Sannan kun ga ga wani nan ma shi ma an yi login da wannan account ɗin. To za ka iya zuwa nan gurin sai ka danna see all. Ka gani, ya danganta ga yanayin wayar da kake da shi. Idan ka danna see all, to ka ga yanzu duka waɗannan na yi login akan wannan Facebook ɗin. Na yi login duka. To idan ya kasance akwai mai bibiyan ka, yanda ka ga waɗannan a jere, in ya zama da kwamfuta ne ma ko da me da me ake shiga dai, duk za ka gansu a jere waɗanda suke wannan. To duk idan akwai mutum a kai, za ka ga ya nuna ma wannan green blue ɗin rubuta active now ɗin idan akwai wani daban a kai. Ku fahimci abin da nake nufi. Kun ga yanzu ya nuna min ni kaɗai ne nake kan wannan Facebook. To amma inda akwai wani a kai, to zai nuna masu cewa active now, shi ma zai nuna maka. To abin da za ka yi shine, in har ka ga wani a kai, ko kuma ka ga wani number, ko kuma ka ga wani waya ko kwamfuta ko wani wanda baka yarda da shi ba, abin da za ka yi, sai ka zo ka hau daga nan ga wasu layuka nan guda uku misali, sai ka zo ka danna a kai. Idan ka danna, ka gani nan gurin sai ya ce secure account, ma'ana ka canja fa ka canja ka tsare account ɗinka. Ya meye ma'anar tsarewan? To za ka canja password kenan. To abin da za ka yi kawai, sai ka zo mafi sauƙi, sai ka zo ka danna, za ka zo ka danna log out. Idan ka danna log out kawai shi kenan, ka ga na cire shi, ka ga yanzu na cire guda ɗaya kai. Idan suna da yawa kuma duka, abin da za ka yi, Idan suna da yawa kuma, duka abin da za ka yi kawai, ku lura da cewa fa wannan ya ce mun Lagos, Nigeria, ya danganta ga irin network ɗin da aka yi amfani da shi. Idan ka yi amfani da Airtel ko idan ka yi amfani da MTN, za su baka Lagos, Nigeria. Idan MTN ne, za su baka Abuja. To shi ya sanya za ka ga wannan ɗin. To in kana so ka cire su duka maimakon wannan, sai ka zo nan gurin log out all, sai ka zo ka danna. Kun gan shi nan? Sai ka danna kan shi misali kamar haka. Idan ka danna, zai sauke duk wani wannan. To kaga abin da ya ce kana buƙatar duka kai log out ɗin akan wannan, sai ka zo ka danna yes, sai ka danna log out. To idan ka danna yes, kaga duka sun fita. Duk wani password, duka waɗannan sauran sun sauka, sai wannan da nake kai a yanzu. Kun gani? Yanzu wannan shi kaɗai ne ya rage. Kun ga yanzu babu wani wanda yake kai ko wani wanda aka wani, duk wanda zai hau. To abin da za ka yi na gaba kawai, sai ka zo nan gurin ka canja password idan kana ra'ayi, saboda kada su ƙara hawa. In kana ra'ayi kenan, sai ka zo ka canja password ta nan gurin. Kun ga wurin? To nan za ku danna, sai ku canja password. In ka canja password, shikenan, ka riga ka guje ma duk wani wanda zai maka hacking na account ɗinka. Saboda haka akwai bidiyon da na yi a baya wanda zai nuna maka yanda ake dawo da account na Facebook idan an yi hacking ɗin shi. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ku, to da Allah ka daure ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Sannan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment. Na gode. Tunatarwa kuma, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, to da Allah ka daure kai mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Da zarar mun ɗora bidiyo, YouTube za su sanar da kai. Na.